Wannan wai take cewa wai malama da Allah tambaya ta ne, ya halatta a shafa giya a kai? Ai Allah, Allah ya ji kan malami ya mai rahama. To amin. To ita kuma giya me take yi a gashin? Ai, mata da tsatsuba muke na rantsi da Allah. Giya fa, yanzu na kika ganta ma tukunna, tambayar farko ma. Kika ga giya bari ki shafa ta akan ki tsakani da Allah. Kai kai kai. Ni abin da ma na dan taba ji din, abin da na dan taba ji shine wai ana cewa me sunan wannan wiwi, yawwa. Shi na san ana cewa wai alhashish idan aka sanya shi a cikin man kitso wai yana fito da gashi. To kowannan ma saboda lokacin ni na daɗe abun yana min ƙaiƙayi a raina har ga Allah, ko da na ji na karanta maganar Sheikh Salih Fauzan da aka tambaye shi akan amfani da man wiwi din a shafa a kai, ya ce tun da haramun ne duk abin da za a tsururuto daga jikin shi ma haramun ne, da haka bai halatta mutum ya amfani da shi ba. Ko malam ya wata magana ya ce wa zuyutu kathira walillahi alhamdu wal minna, mayuka ga sunan burjik, muna godiya ga Allah akan falalar da mana, har sai ka tafi haram. Qul la yastawi al-khabith wat tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Duk abin da kaga Allah ya haramta to kawai ka nisance shi ka zauna lafiya. Haka nan Allah ba zai haramta abu ba wai kuma wai akwai wai amfanin da muke da lalurarsa a ciki. Ko akwai amfani, to amfanin bai taka kara ya karya, bai wuce amfanin da yake jikin giya din bai ce qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, sai ka bari ko dan haka ma. Allah ya sa mu dace. Wani gashi na Allah ya kyauta.